Akwai kadiyar da ta faru a nan jihar Bauchi a baya na kashe wani ɗalibinsa da aka yi mai suna Lukman. Kun tuna? A ATBU. Kun tuna da addu'an da aka yi? Mai suna wane? Ammar. Ammar. Ka tuna da addu'an da aka yi a mimbari a lokacin? A wai kun tuna? Manhajin Ahlus sunna ne addu'a? Ya dace da addu'an sunna? Allahumma la'anhum, Allahumma zalzil al-ardha tahta aqdamihim, hadda ashar a lokacin. Amma dai manhajin ba ta aiki inda matsala ya same ni, inda matsalar ni ta shafa, to ba ta manhajin da za ta yi aiki. Sai a lokacin da matsalan ta tsallake kai da to sai in ɗauko manhajin sai in sa shi a gaba. Ulama'ud daula, ulama'ud daula kenan. Ana haka komi abubuwa da yawa sun faru. Mu 'yan Bauchi ne, a nan aka haife mu malam, wallahi a nan aka haife mu, muna da tarihin kowa. Yawa shine ka ji ta nan me ya faru? To bari in koma maka ta nan, ta nan gefen a nan jihar Bauchi akwai abin da ya taɓa faruwa da malaminmu Professor Zubairu Madaki. Tsakanin shi makwabci ne wa malam nan, tsakanin nan da gidansa ba nisa. Ya taɓa faruwa a lokacin mulkin Dr. Isa Yuguda. Akwai ɗalibin da ke, akwai malami kuma yake matsayin ɗalibi a wajensa da ke ja masa baki, Malam Kabir. Kun tuna mai gwamnati ta masa a lokacin? An ci mutuncinsa a lokacin. Malaman Bauchi ba su sami bari ba a garin nan. Ina manhajin Ahlus sunnan yake a wajensu? Ya yi aiki? Eh, a lokacin ba su san manhajin ba ne? Ko ba Ahlus sunna ba ne su? An yi caccaka, an yi zagi, an yi mai komi an yi. Haka ne? Manhajin ba ta aiki a lokacin. Sai da aka tsallake yau ake tunawa da manhajin. Ulama'ud daula. Ka sha kwana, ka je kan kwanan santaral, ka samu tsoho a wajen jagwab. Idan ka zo nan, kun tuna da gwamnan Bauchi Ahmed Adamu Mu'azu yana raye. Me ya faru a lokacin? Da wayan mu fake wannan aboci a tashan Babiye. Izala aka ba su kuɗi malam. Me ya fito ya ce? Ubanka ba ɗan izala ba ne, ko babanka ya ce? Babanka ba ɗan izala ba ne, kuma uwarka ba ‘yar izala ba ce. Da wannan kalman ya yi magana. Ina manhajin yake ‘yan Tijaniya? Sai da aka kira sunanta ma tukunna. Ya ce ina ɗaukan babanka a keke muna tafiya ina? Wajen karatu. Babanka ba ɗan izala ba ne, ne aka samu? ‘Yan ɗariƙa kun manta da wannan ne? Eh? Ko shi ba gwamna ba ne a lokacin aka zage shi? Ba ta aiki. Ku yayinmu malamanmu fi sabilillahi da kuka yi wannan maganan a baya, manhajin baya aiki ne lokacin Dr. Isa Yuguda da yake gwamna? Lokacin Mu'azu ma da aka masa shi ba gwamna ba ne? Dr. Isa Yuguda da aka masa shi ba gwamna ba ne? Me yasa manhajin ba ta aiki a lokacin? Ulama'u Allah ya samu wanye lafiya. Malam Suleiman, na.
Abin da ya faɗa ma ya ce leɓen masu suka kayi.
Har lefe sai da ya faɗa. Haka yake wannan labari ya zo da wannan. Wannan shine matsalar malamai a yayin da malami ya sake hanyar Allah. Ka ji tsoron Allah. Ita gaskiya sunanta gaskiya ne. Idan kana da saɓani da mutum, ka zauna a kana da saɓani da shi, amma asalin manhaji na gaskiyar ka tsaya a kai. Su fa wayannan 'yan siyasan da kake kallon su sun san kowa, wallahi, kuma sun san zaman da suke da kai. Wallahi warai warai suke kallon ka tar, wallahi farin sani suka baka. Shine Kawai kar ka sake ka saida addininka saboda ɗan abin da kake tunanin za a baka. A ji tsoron Allah kan wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Ulama'ud daula, wannan tarihin na hararo shi ne don a tuna baya. Saƙon ya isa? Abinda muke so shine ku tuna, ku tuna shine abin da ya kamata. Akwai ɗaya ma barin sake tunawa, yayanmu ne, a Malam Jordan, Allah ya kara masa lafiya, yana rayi. Kun san, kun tuna gwagwarmayan da ya faru a lokacin zaɓen 2011 ne nake tsammanin ko? Da Sabon Gini Gwanda, ba ra'ayinsa yayi ba? A ina yi? Ku ba kuna tare da shi ba? Me yasa a lokacin shi ba a taka masa burki ba? Manhajin ba ta aiki sai a lokacin da me? Sai a wannan lokacin da ka zo ka da haka su yasduruna al-ahkam ala hawahum, duk abun da ya dace da son zuciyarsu su suke ɗauka. Wa yuhawiluna an yalwu a anaqan nusus min alkitabi was sunnah hatta tattafiqu ma hawa hada. Su sukan sanya ne duk abin da suka samu na Qur'ani da hadisi sukan lankwasa shi sai ya bi san mene? Son zuciyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai malami ya zauna yana cewa wai ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yanzu baka zo Bauchi ba, ka zo ka bincika me ke faruwa. Dan haka abin da ya kamata shine in kuna so ku yi magana, ya kamata ne ku yi group, ku zo Bauchi, sai ku nemi sulhu, sai a yi. Alhamdulillah. Me zai hana? Kai ba malamin ba ne a Bauchi? Wani yunkuri kai na samar da sulhun? Ka wakilce su kafin su iso. Fara wakiltansu kafin tukunna su iso. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Na'am.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي.
Na'am.
فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Na'am.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Na'am.
إن الله يحب المقسطين.
Saboda haka wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan aka samu tawaga guda biyu suka samu matsala tsakanin malami da jagora, an samu rashin fahimta da rashin daidaito, a matsayinka na malami dan uwansa, ko akwai saɓani na fahimta tsakaninku, me ya kamata ka yi? Ka bi hanyar da ya kamata a yi daidaito, ba ya zama kai kake ish'alu naril fitna ba. Duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai samar da mafita, kai ne zaka lankwasa ka samar da wani abu wanda yake na daban. Wannan ba daidai ba ne, kuma ya saba wa manhajin Ahlus sunna, ya saba wa karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Na malam, malaman san me kake so ka ce ba a taƙaice.
Gafarta malam.
Na'am.
Shi Malam Ibrahim da yi wannan magana a gidan TV ne.
Na'am.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa, Allah shaida ne. Muna gaban Malam Yusuf Jaru yayi wani magana tun lokacin da matsalan malam ɗin ta taso akan wannan iyaka na kuɗi na wallahi billahi Allah shaida ne, ba zan masa ba. Muna wajen shi ya tabbatar da cewa wallahi malam shi ne sa. Amma sai yau ni kan kaina da na ji
Sai abin ya baka tsoro.
Sai abin ya bani tsoro. Na kira Malam Yusuf Jaru nake gaya masa, shin ya ji abin da Malam Ibrahim ya faɗa ko ya faɗa kan case ɗin dakta? Sai ya ce bai ji ba, amma in sake sauraron abin kuma masa da bayani.
Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Dan haka lallai abin da ya kamata ku yi shine ba ish'alu naril fitna ba. Abin da ya kamata shine ku bi hanyar da ya kamata a samu daidaito, ya kamata ku bi a matsayin ku nawa na malamai. Dan haka su malaman Allah su kullum sukan bi hanyar da ya kamata ne domin a daidaita tsakanin al'umma, ba ya bata ba. Amma ulama'ud daula Su ne masu irin wannan halin. Da haka malami na daula shine wanda ya kasance shi fa abin da zai faranta wa jagora rai shine abin da yake yi. Wa ha'ula'i ulama'ud daula khasirun, inji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Yace wayannan malaman na daula su ne asararru, inji Usaimin fa, ba fa inji ne ba. Yawa, da haka duk abin da ka tara asara ne. Allah asara ne, Allah asara ne. Allah, da yawa daga cikin malamai yau abin da ba su gane ba shine shi fa malanta ba fa hanyar neman kuɗi ba ne. Wallahi ba hanyar neman kuɗi ba ne. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a littafin sa na akwai littafi da ya buga wanda ya yi shi da suna Fiqhud Da'awa, yayi ishara yake cewa babu shakka lissafi zai kunce maka a lokacin da ka ɗauka da wa'azi irin wanda malam yake da karantar da al'umma da shi ake yin kuɗi. Allah, ka bata wa kanka lokaci. Dole kawai zaka zamo makwaɗaici, maha'inci, azzalumi. Duka wannan sifofin gaiwa sai ka tattara su, sai ka fahimci cewa su ba a neman kuɗi da wannan. Amma idan kana yi tsakaninka da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai faɗaɗa ma a cikin nemanka. Wannan haka abin yake, kuma wallahi gaskiya ne, haka ne. Saboda wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya sawake. Da haka su sai ya ce waɗannan su ne asararru, asara suke gaba ɗaya. Allah ya kiyashe mu. Sai ya ce wa amma ulama'ul umma, amma ulama'ul umma fahumul ladina yanzuruna ila ittijahin nas, su ne waɗanda suke dubawa ina mutane suka yi, su ma ba su tsira ba. Ina ne inda kawai in na faɗi wannan maganan mutane suna so ko zai faranta musu rai, to muna nan a wajen. Yawa, inna hahuna qa'iduna. In dai na fahimci wannan maganan kawai zai faranta mutane rai, to zan yi. Amma idan dai zai iya sa su ji ransu ya ɓaci, ko da gaskiya ne, to ba zan iya faɗa ba. Me irin wannan ai bai cancanci ya zama malami ba. Wala bai cancanci ya zama malami ba. Duk abin da zaka faɗa neman yardan mutane kake bi. Ridan nasu gayatan ne la tudrak, ridan Allah kuma gayatan ne la tutrak. Neman yardan mutane wani matsaya ne wanda baka isa ka kai ba, amma neman yardan Allah fa abu ne wanda ba a barin neman sa tsawon rayuwa. To wallahi datarwa ne. Ya Allah madaukakin sarki, kar ka jarabce mu. Dan ba magana ba, babban abin da yake bani tsoro ko da yaushe shine kaga mutum yana kan barna, kai kana iya hange masa, kuma kai idan Allah ya zo ya jarabce ka ka kasa gyarawa. Wallahi wannan shine abin tsoro. Kullum wannan shine abin tsoro. Wallahi wayannan malaman abin tausayi ne, abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne. Allah ya kyauta. Da haka yake cewa da ya duba ya gani hal yattajihu an-nas ila tahlili hadha shay fa yahillunahu. In yaga cewa mutane sun karkata suna son wannan abun, sai ya halatta musu a zauna lafiya. A'a, mu ba ma son fitina a cikin addini, kar ku dinga kawo zafin kai, kar ku dinga kaza kaza kaza, ai kaza kaza, ai wal alwala wal bara'u ma zafin kai ne haka. Yawa, ulama'u al'umma kenan wayannan, su inda mutane suke a nan suke. Yawa, wa yuhawiluna aidan an yalwu a anaqan nas, anaqan nusus ila ma yuwafiqu hawan nas. Suna dubawa su juya duk nususu shar'iyya da ya tabbata daga bakin manzo Allah, sai sun sa shi ya dace da abin da mutane suke so. Ba shi ne abin da muke fama da shi ba, malam? Wallahi duk wannan matsalan da ake fama, wallahi kusan mamba'in fitinan ni result din da na samu shine malamai ne, malamai ne, su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ce mana la yakunu almu'minu imma'a, mumini ba a so ya zamo dan abi ya rima a sha kiɗa, wanda ko da yaushe zai ce ana ma'an nas, ina tare da mutane. In ahsana nas ahsanu, in mutane suna kan daidai to ni ma ina kai, ina tare da su. Wa in asa'u asa'atu, in sun saba ni ma kuma na saba. Sai manzo Allah ya ce walakin wattinu anfusakum, ku tsaya ku yi tunani da ƙwanyanku, in ji manzon Allah. Ku yi tunani da kwakwalwanku, ku auna ku gani me mafita, me mafita na abin da za ku gudanar.
Iya abubuwan da kuka yi, Allah maɗaukakin sarki ya samar da mafita, wannan bai ishi ku yi ruku'u ba, ku yi inhina'i, ku haƙura ba? Duk da haka wani abu kuke sake kullawa. To wallahi Allah ba zai ba ku nasara ba. Insha Allah ta'ala Allah sai ya karya ku. Kuma wallahi ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah ku tuba. Wallahi ku ji tsoron Allah ku tuba. Wallahi ku ji tsoron Allah ku tuba. In ba haka ba, wallahi jarraba wanda zai biyo baya wallahi ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne. Shari'a Fitiyanu ita fa ta shigar da shari'ar nan. Memba daga cikin mambobinsu cikin matasa na garin nan ya fito ya ce su sun yi ƙara ne saboda an zagiwa, saboda an ce ba a neman taimakon annabi ma, ya ce ba ma zagi ba, ya ce an ce ba a neman taimakon annabi, shi don haka suka kai kara. Kwamishina ya fito shi kuma ya ce a'a, an yi ne saboda mene? Ana zagin wa? Saboda ana zagin gwamnati. Ka ji maganar sun ci karo da juna? Kowanne kuma hannun riga ne magana tsakaninsu, ba inda aka haɗu. To ana haka, idan masalan shi kwamishina ransa na ɓace yi magana, to malami kuma yau da ya fito ya tabbatar fa da sunan malaman Bauchi ya yi magana, haka ne? Wakilcin malamai da yake ya ce shari'an ba ta iyaka na abudu ko akan aƙida ba ne, akan me ya ce? Akan siyasa ya ce. Akan siyasa. Tunda ya ce akan siyasa ne, to gaskiya ga shawari, ga shawari. Ko dai wannan shari'a da ake yi a watsar da ita, don a cikin haka akwai wasa da gwamnati, akwai raina gwamnati, akwai raina shugabanci, akwai kuma raina kotu, akwai raina kotu a ciki. Wannan shari'a tun da su ga abin da suka faɗa nan, a ɗauki wannan shari'a a yi watsi da ita, in dai a kotun shari'ar musulunci ake yin ta, saboda shari'ar musulunci bata ba da dama a yi irin wannan a lokacin da baka da tabbaci ba. To shari'an da wanda ya kawo ƙara ya ce shi ga ƙaran da ya kawo, shi kuma wanda ya zo ya karɓi ƙara, kun sa akwai tsarin constitution na ƙasan nan, duk ƙaran da ka kai kotu, lauyoyin gwamnati suna da damar su karɓi ƙaran a hannunsu. Shine abin da ya faru akan shari'ar malam da kuke gani.